Min shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da sauraron mu, kai tsaye muna a wurin mauludin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna tare da babban malami kuma wanda ya fice a ta fannin waƙe a cikin harkar islamiyya ƙarƙashin jagorancin Said Ibrahim Zakzaki Hafizahullah. Akramakallah, masu kallo za su so su ji sunan naku.
Na'am, kamar yadda ka faɗa, sunana Uzairu Badamasi, wanda yake zaune nan garin Kano, insha Allah.
Masha Allah. Malam Uzairu, me za ku ce dangane da wannan rana ta Maulidi a daidai wannan lokaci, kamar ta ɓangaren aika saƙo ga al'umma?
To, alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai abin da zan ce a dangane da abin da ya shafi rana ta Maulidi shine muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya gwada mana wannan rana, kuma ya gwada mana ita muna cikin waɗanda suke farin ciki a wannan rana, domin wasu bisa haɗari su irin wannan rana in ta zagayo to suna yin baƙin ciki ne. To mu kuma mun san wanda ya fara baƙin ciki a wannan rana shine shaiɗan Iblis, shine ya fara baƙin ciki domin saukar Annabi Muhammadu. Wannan ya zama sanadin yankewar silarsa da wani karaukiya da suke a sararin samaniya da shi da yaransa, sai ya kasance yana baƙin ciki, kuma duk sanda ta dawo yana maimaita wannan baƙin ciki. To abin ban mamaki, idan mutum ya samu kansa yana baƙin ciki da wannan rana, to shin da waye koyi? Idan kuma mutum ya samu kansa yana farin ciki a wannan rana, da waye koyi? Mu mun san a kowanda ya share tsawon rayuwarsa yana gaba da manzon Allah, sanda ya miƙe ya fara kira. Amma ran da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi murna. Kuma duk duniya ruwayoyi masu tarihi da masu ruwayoyin hadisai kowa ya rawaito cewa an yanta masa wannan rana da aka haifi manzon Allah sakamakon ya yi murna, kuma har ya yanta baiwa a wannan rana. Aka ce mana a yanzu haka a lahira wannan ranar inda dawo ba a masa azaba. Me yasa ban faɗi ranar ba? Saboda akwai ruwayoyi wasu sun ce Litinin, kayan Annabi sun ce Juma'a. Sai mu dunkule mu ce ranar da in ta dawo an ce mana wannan rana ba a masa azaba. To ashe ko kaga abin takaici ne a ce ga wani yayi murna amma rahama, kuma bai taba sallah ba, bai taba azumi, bai taba zakka ba, duk wani abu da ka sani shiga shiga musulunci bai ba. Bil hasali ma ya ƙara rayuwa ne yana gaba da Annabi. Amma ranar da ya murna zuwan manzon Allah duniya, har yanzu yana cin gajiyar wannan murnar maulidi. To ita maulidi kenan ba wani abu da mutum zai wa Allah ya bata wannan maulidin? Amsa shine eh, amma za mu tura saƙon zuwa ga al'umma su je su yi bincike, shin wane ne wannan? Kuma da gaske ne wannan abin ya tabbata? Idan ya tabbata kenan Allah yana so a yi maulidi, a yi murna da haihuwar manzon Allah. Idan amsa ya i ne, to kiran mu ga duk wanda yake bakin ciki ranar maulidi, na farko ga wanda yake koyi da shi shine Iblis. Idan kuma kana neman rahama ga Allah madaukakin sarki, to ka zo ka yi murna da farin ciki da zagayowar ranar da aka haifa Annabi Muhammadu. In kana da abin bayarwa da abin ciyarwa ka yi, in ma iya baki kai, ka cika mumini. Wannan shi ne.
To masha Allah, duk da cewa a cikin gabatarwar ku kun ambaci daga Kano, ban san me ya ja hankalinku ba kuka baro a garin Kano kuka zo garin Katsina domin ku aiwatar da shi wannan zagaye.
Na'am, to shi ka san kowane abu yana da sabab ɗinsa. To da yake shi kamar asbab wannan, akwai abin da ake cewa samun ɗumanina, ko da sallah ce an ce mana sai mutum yana da nutsuwa da wasu sharuɗa da aka kafa mana. To kowace ibada kuma har wala tana da abin da ake so a ciki wanda ake kira da nutsuwa. To alhamdulillah, Allah ya sa mana nutsuwa da garin Katsina. Mu zo mu yi maulidin manzon Allah a ciki. Ko ba komai ta yi fice wajen soyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi kuma in na faɗi wannan kowa ya san ba gangan nake faɗa ba. An lura? To wannan shine abin da ya sa muke sha'awa mu zo Katsina mu yi maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi saboda nutsuwa da garin Katsina. Insha Allah.
To masha Allah, lallai a madadin Alkubra TV muna matuƙar farin ciki da wannan halarta da ake mana a duk shekara a kowanne. Daga ƙarshe, wani fata za ku yi ma ita wannan tasha tamu?
To alhamdulillah, ka je ka kira da suna Al-Kubra. To kaga Kubra kaman suna na Kabiru Akbar. Kubra aka tasgi abin da ya abin nan mu kira ta da to bari in koma da Hausan mu. Aka mai da sigan macantaka ko babbar tasha kenan. An lura? To Allah ta'ala ya ƙara kammama da ta ƙara girma, kuma sunan mai ita ya bi ta alfarma Annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Allah ya ƙara yalwata mana tashoshi daban-daban waɗanda za su ɗauki gabaran yaɗa saƙon gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, boyayye da ma na zahiri.
An lura? To wannan shine fatan mu da tashar Al-Kubra TV. Allah madaukakin sarki ya ƙara kamba mata, ya ƙara kuma yawaita mana irinsu. Yawaituwar baki da idanu da kunnuwa na gidan manzon Allah cikin al'umma, to wannan shi ke nuna cewa ana yayin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ta'ala ya ƙara buɗe, ya ƙara dafawa, ya bar mu kuma tare da tashar Al-Kubra TV.
To masha Allah, muna godiya sosai sosai. Allah Ubangiji ya maida ku gida lafiya.
Idan Allah ya girma ladan ku, kuma Allah ta'ala ya ba ku ikon ɗaukar wannan ɗawainiya ta isar da saƙo na gidan manzon Allah. Kuma Allah yana gaya mana Qur'ani, alladhina yuballighuna risalati llahi, ko aka ce wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan. To mai isar da saƙo haka yake kasancewa. To muna fata tashar Kubra TV za a kasance jarumai ko masu aiki, babu kama hannun wanda ba zai ba. Tunda ai hada yara ko, to mu ma mace babu kama hannun yaro, babu kama hannun wanda ba zai ba. Insha Allah.
Mun gode sosai.